Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke karanta muku littafin Matar Fari. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ko da ta tashi, Mahfuz bai tambaye ta ba saboda ya riga ya ji duk abin da ya faru da ita a cikin waya. Iyakaci shi maganganu ya riƙa yi mata masu kwantar da hankali, wanda zai sa ta manta da abin da yake damunta. A can kuma result ɗin matar Kamaluddin ne ya fito, cikin ikon Allah kuwa result ɗin ya yi kyau sosai. Duk da cikin da take da shi bai hana Abban nema mata gurbin karatu ba, saboda ya yi wa iyayenta alƙawarin haka. A makarantar da Amatullah ta ƙare, a nan ne ya sama mata gurbi ita ma. Ba da ɓata lokaci ba ta fara zuwa lakca. Direba Abba ya sama mata, shi yake kai ta kuma shi yake ɗauko ta. Tun da daga lokacin hankalin Amatullah ya tashi. Shi kanshi Mahfuz ya kasa gane kan Amatullah, kullum cikin kuka take. Hakan ya sa ta yanke shawarar zuwa ganin gida. Babu yadda bai da ita ba, amma ita ta ƙi yadda. A cewar shi sai ta kai wata 5 sannan za ta je ganin gida. Hakan ya sa Amatullah ta ƙara shiga damuwa sosai. Ganin yadda ta shiga damuwa sosai, cikin kanshi yake cewa Amatullah a lokacin, gashi duk ta rame ta koɗe kamar ba ita ba. Duk da cikin da take da shi bai sa ta rame ba. Hakan ya sa ta ci gaba da damuwa da tunane-tunane. Ganin yadda ta rame ta lalace ya sa Mahfuz cewa ta bari idan ya samu salary ƙarshen wata sai ta je. Amatullah ta ce idan don kuɗi ne ita ba matsalarta ba ne. Hakan ya sa ranar Asabar suna idar da sallar asuba suka ɗauki hanyar Niger. Su Mahfuz ba su isa Niger ba sai bayan azahar. Suna isa gidan su Amatullah ta yi wa gateman magana ya buɗe musu. Tun kafin Mahfuz ya ƙarasa floor ɗin da ake yin fakin, Amatullah ta fita a guje. Mahfuz yana kiranta amma ina, a guje ta shige ciki. Lokacin Hajiya na zaune a falo. Bata ankara ba sai ji ta yi an faɗo mata a jiki. A tsorace take cewa, "Waye wannan kuma?" Sannan Amatullah ta ɗago ido. Amatullah murna kamar ta yi hauka. Da mamaki Hajiya ta ce, "Amatullah, lafiya? Tafiya ko sanarwa babu?" Amatullah bata tanka mata ba sai ƙara ma shigewa jikinta take yi, ita wai a cewarta ta ga mamanta. Hajiya ta ce, "Ke da wa kika zo?" Kafin ta ƙarasa magana sai ga Mahfuz ya shigo da sallamar shi. Hajiya da murnarta ta amsa sallamar haɗi da yi masa bismillah. Har ƙasa Mahfuz ya duƙa ya gaida Hajiya sannan ya zauna. Hajiya ta ce wa Amatullah, "Tashi ki je kicin ki ɗebo wa mijin naki abinci." Ba tare da musu ba Amatullah ta miƙe ta je ta ɗebo masa abinci da ruwa da komai da komai na kayan shaye-shaye da abubuwa, sannan ta kawo masa. Ruwa kawai Mahfuz ya sha da ɗan lemo sannan ya ce zai tafi ya yi sallah. Hajiya ta sake cewa Amatullah ta je ta ɗebo masa ruwa a buta. Miƙewa Mahfuz ya yi ya nufi waje yana jiranta. Amatullah na ɗebowa ta kawo masa waje. Mahfuz yana amsa alwala ya shige masallaci. Tun da Amatullah ta shigo gidan Hajiya ke kallonta, ganin yadda Amatullah duk ta rame, jikinta ya rame kamar ba ita ba. Duk abin da take yi jiki a sanyaye take aikata shi, yadda ganin yadda duk yanayinta yake canjawa. Gashi duk kuma ta ɗan ƙara baƙi dai, amma kuma ba can can ba. Mahfuz yana shiga masallaci bai sake shigowa ba har sai da ya idar da sallar isha. Sannan ya ciro waya daga aljihunsa ya kira Amatullah. Tana ganin numban Mahfuz da sauri ta ɗaga haɗi da sallama.
Bayan ya amsa ne take Mahfuz yake cewa, "Abba ya dawo ne?" Amatullah ta ce, "I, yana falo." Kashe wayar ya yi kawai haɗi da miƙewa. Ko da Mahfuz ya nufi hanyar falo, ji ya yi gabansa gaba ɗaya ya faɗi. Kamar ya karaya yake ji a jikinsa. Matsewa ya yi kawai ya shiga cikin falon da sallamarsa har ya ce, "Ina yini, Abba?" "Lafiya ƙalau," Abba ya ce ba tare da ya kalli Mahfuz ba gaba ɗaya. Mahfuz ya ce, "Mun same ku lafiya?" Shiru Abba ya yi bai tanka ba. Ya ce haka Mahfuz ya miƙe ya bar falon. Yana fita hotel ya nufa kai tsaye. Yana zuwa ya biya kuɗin ɗaki. Aka ba shi key ɗin. Yana shiga ɗaki ya yi magana aka yo masa oda na abinci. Yana fara ci sai ga kiran Amatullah ya shigo wayarsa. Mahfuz yana ganin lambar Amatullah ne da sauri ya ɗaga. Amatullah na ji yana ɗaga ta ce, "Hello, Mahfuz, kana ina?" Murmushi kawai ya yi sannan ya ce, Ya aka yi ne, me ya faru?" Amatullah ta ce, "Dama abinci ne." Mahfuz ya ce, "Ki bar shi kawai." Amatullah ta ce, "Ban gane ba. Yanzu dai kana ina? Ina so na biyo na kawo maka." Da sauri Mahfuz ya ce, "Ki biyo ni ina? Ki kwanta kawai sai da safe." Kafin ta sake magana Mahfuz ya kashe wayar tasa. Shiru Amatullah ta yi tana kallon wayar. Ganin haka Hajiya ta ce, "Lafiya?" Amatullah ta zayyana mata yadda suka yi da Mahfuz. Shiru ta yi sannan ta ce, "Allah ya kyauta." Jin muryar su Abba a falo ya sa Hajiya ta ce wa Amatullah ta zo su je falo ɗin gaba ɗaya. Zama suka yi ana ta hira har da Yazid ƙanin Amatullah. Ita dai Amatullah shiru ta yi tana kallon su. Sai dai idan an yi abin dariya ita ma kawai ta ɗan yi murmushi. Amatullah me ta gani oho, miƙewa ta yi ta bar gun. Ɗaki ta koma ta kwanta, amma baccin ya gagara yi gaba ɗaya. Shi ma Mahfuz kwanciya ya yi yana tunani iri-iri, yana cewa me yasa Abban Amatullah kwata-kwata baya masa halacci kuma baya son shi. Sai faman juyi yake yi a kan gado. Da Hajiya ta ji shiru Amatullah bata fito ba ne ta miƙe ta tafi zuwa ɗakinta. Ganinta ta yi kwance ta kwashi hannayenta ta zuba a ƙirjinta, da alamu tunani take yi. Hajiya ta ce ta ɗan tada ta haɗi da tambayar ta lafiya. Murmushi kawai Amatullah ta yi haɗi da cewa babu komai. Zama Hajiya ta yi kusa da ita, a hankali take janta da hira har ta saki jikinta, suka yi hira sosai. Ba su kwanta ba sai kusan ƙarfe 1 na dare sannan suka kwanta. Ƙarfe 2 na asuba ne sai ga kiran Mahfuz. Hajiya ne ta farka, ganin lambar Mahfuz ne ya sa ta tada Amatullah haɗi da miƙa mata wayar. Amatullah na karɓa ma ya ce, "Tashi ki yi sallah kin ji?" To kawai ta ce sannan ta miƙe. Da safe Amatullah ta haɗa wa Mahfuz abin karyawa. Shiru-shiru ba ta gan shi ba. Waya ta ɗauka tana dialing lambarsa amma ya ƙi shiga gaba ɗaya. Mahfuz bai zo ba sai kusan 12 sannan ya zo. Ko da ya shigo gidan a bakin gate ya tsaya sannan ya kira Amatullah ta waya. Tana ɗagawa ya ce, "Ki fito, ga ni a ƙofar gida." Dama lokacin tana falo ne, fita kawai ta yi ba tare da ɗaukar mayafinta ba ta fito. Mahfuz yana ganin ta haka ya ɗaure fuska ya yi sannan ya ce, "Koma ki saka hijabi." Tana so ta yi magana Mahfuz ya mata wani mugun kallo. Da sauri ta koma ta ɗauko hijab sannan ta dawo. Suka shigo falo tare, yana shiga ne Amatullah ta ce bari ta kawo mishi abinci ya karya. Mahfuz ya ce, "Ki bar shi kawai, na riga na ci abinci na ƙoshi." Mahfuz ya ce, "Zuwa na yi mu yi sallama domin zan tafi zuwa gida." Hannu ya sa cikin aljihu ya ciro key ɗin mota ya miƙa mata haɗi da miƙewa. Amatullah ta ce, "Idan ka bar motar a nan kai kuma da me za ka koma kenan?" Mahfuz ya ce, Zan bi motar kasuwa ne.
Maida masa key ɗin ta yi, amma Mahfuz ya ƙi amsa. Babu yadda ba ta yi ba amma ya ƙi hakan. Ta gaji da miƙa masa key ɗin. Mahfuz ya ce, "Ni zan tafi." Da sauri Amatullah ta ce, "To yaushe za ka dawo?" Murmushi Mahfuz ya sannan ya ce, "Bayan sati 2 zan dawo na ɗauke ki." Cikin shagwaɓa ta ce, "Sati 2 fa ka ce." Ba gaskiya shi ta ita a ƙara mata wai ya koma sati 3. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Sati 2n ma daurewa kawai zan yi, my Amatullah." Jawo ta ya yi ya rungume ta haɗi da yi mata raɗa a kunne. Dukkaninsu dariya suka saka haɗi da yi mata kiss sannan ya ce, "Zan tafi, don Allah ki kula min da kanki kuma ki kula min da baby na da yake cikin cikinki." Hannu ta sa ta rufe fuska alamun kunya. Cire mata hannu ya yi sannan ya riƙe ya ce, "Mu je ki raka ni ko?" Sai da suka kai bakin ƙofar falo sannan ya ce, "Koma haka, na gode." Ganin za ta fita Amatullah ta sake rungume shi, shi ma rungume ta yi sai da suka yi kusan minti 5 a haka. Sannan Mahfuz ya zare jikinsa ya ce mata, "To ni zan tafi." Hannu Amatullah ta ɗaga masa tana masa bye bye har sai da ya shige sannan ta koma ciki. Duk abin da suke yi ba su san Hajiya na kallon su ba. Murmushi kawai ta yi haɗi da girgiza kai. Kamar ciwo yana jiran Mahfuz ya tafi. Cikin dare Amatullah sai amai haɗi da zazzaɓi mai ƙarfin gaske. Saboda amai Amatullah ba ta iya tashi ba, sai dai idan ta yi Hajiya ta je ta zubar. Da Hajiya ta ga haka cikin daren ta sanarwa da abban nasu halin da Amatullah take ciki. Miƙewa ya yi suka zo tare da Hajiya. Ganin yadda take yi ya sa shi tambayar dama ba ta da lafiya ne. Hajiya ta ce, "Wallahi ƙalau suka zo." Abba ya ce, "To su tashi su tafi asibiti." Cikin dare suka nufi asibiti. Suna shiga aka ba ta taimakon gaggawa. Ruwa aka saka mata, nurse ɗin ta sa babban number saboda ruwan ya shiga jikinta da sauri. Ko da suka yi mata test, ciki suka gani na wata 1 da 'yan kwanaki. Cikin murna da ɗoki Hajiya ta ce, "Alhaji, ka ga rabo ko?" Wani irin mugun kallo ya yi mata, hakan ya sa ta risina da maganar da take yi masa. Tun da Abba ya bar asibitin bai dawo ba, su Hajiyan Abdul ne da matarsa da matar Kamaluddin suka zo domin ganin mai jiki. Kwanan Amatullah 3 aka sallame ta suka dawo gida. Da dare bayan sallar isha Abba ya je ɗakin Hajiya ya same su suna hira ita da Amatullah tana kwance a ƙafar Hajiyan tata. Abba ya ce, "Ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi." Sai Abba ya ce, Dama ganin gida kika zo ko? Kuma kin ga gidan, ya isa haka, ina so ki sanar wa mijinki. Yau ɗin nan ki sanar masa, gobe ya zo ya ɗauke ki ki koma gida." Amatullah sai kuka tana faɗin, "Dan Allah Abba ka yi haƙuri, sati 2 ya ce min na yi, don Allah Abba ka yi haƙuri ka bar ni na ƙarasa sati 2." Wani irin tsawa Abba ya daka mata haɗi da cewa maza ta kira shi yanzu yanzun nan ta sanar da shi. Amatullah na kuka ta ɗauki waya ta kira shi. Jin ya ce hello, da sauri Abban ya ƙwace wayar tata. Mahfuz yana jin muryar Abba da sauri ya ce, "Abba, ina yini?" "Lafiya ƙalau," ya ce sannan ya ce, "Gobe ka zo ka ɗauki matarka. Idan kuma ba ka zo ba to wallahi korarta zan yi, sai dai ta samu wani gun ta zauna amma ba nan gidan nawa ba." Ya kashe wayar. Jikin Mahfuz ya yi sanyi sosai. Ita ko Amatullah in banda kuka babu abin da take yi. Hajiya dai kawai lallashinta ta shiga yi. Bayan minti 30 Mahfuz ya kira Amatullah, tana ɗaga wayar ta sa kuka. Mahfuz ya ce, "Ya isa haka, gobe in Allah ya kai mu ina nan zuwa zan ɗauke ki, don haka ki zama cikin shiri kuma da Allah ki daina kuka." Maganganu masu kwantar da hankali Mahfuz ya yi mata, wanda har sai da Amatullah ta gane manufarsa.
Da safe Mahfuz yana idar da sallar asuba ya ɗauko hanya. Kafin ƙarfe 10 na safe Mahfuz ya isa garin su Amatullah. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.